A yau ne ƙungiyar AA Yari Amana Forum in Support of Shehi Movement Zamfara State suka gudanar da taron gangami a nan garin Gusau, jihar Zamfara, inda suka tattauna muhimman abubuwa kama daga abin da ya shafi sulhu tsakanin tsohon gwamnan jihar Zamfara Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari. Kamar yadda wannan gidan TV na Bahasan Online TV ya kalato muku wannan rahoto, idan kuka shiga a cikin wannan bidiyo za ku ga yadda tattaunawar ta kasance. A sha kallo lafiya.
Muna godiya ga ciyaman da wannan dogon jawabi da ya gabatar na makasudin haɗuwanmu a wannan wuri.
Lokacin da tafiya na 2003, yau shekara 19, sun tana da suna tana Council Organization, ta dawo Jaiz Foundation, ta dawo Religious Committee wanda an kai a 2011 zuwa 2015, ta koma Amana. Haka nan wasu dalilai ne ka sa wannan canjin har zuwa yau. Ba haka yau lokaci ne ya yi wanda muka zo ga wata gaba wanda daga cikin manufofin da sun ka samu haka wannan tafiyar suka iya cika. Daga cikin manufofin da suka samu haka wannan tafiya, lokaci ya yi da za su iya cika. Kuma lokacin da kuma za mu auna mu gane cewa amana da muka kira amanan nan tabbas tana nan koko ba ta nan. Tun da dai muna son mu tabbatar da wannan lokaci, sai kuma yi aiki. Ɗan uwa, kamar yadda an ta kira, aka ta kira ku, aka ta kiraye kiraye zuwa ga ku, wasu suna neman ku cewa ku taho ga wata tahiya, ku taho ga wata tahiya. Haka nan kuma a nan state level aka ta kira mu, mu taho ga wata tahiya a cikin dogon lokaci, da akwai abin da muka faɗa muku, da akwai wanda muka faɗa muku ba. To amma dai da mu da ku duk don tsare wannan amana, ba zai yi gare mu ba yanzu kawai wani ya kira mu mu tafi, sai bayan mun gama ainihin haɗa dalilai da hujjoji da za su iya sa mu tsaya ko mu tafi. To idan dai hujjojin da muke ƙoƙarin haɗawa sun tabbatar da cewa mu tsaya, to babu can amana, babu yaudara, za mu gaya muku cewa nan za mu tsaya mu yi tafiya. Idan kuma hujjoji da dalilai da muka ƙoƙarin haɗawa sun tabbatar da cewa dole mu bar nan mu canza wuri, to haka nan kuma za mu canza. To kuma ba kawai da mun canza duk inda muka ga dama za mu tafi ba, a kuma sai mun duba mun ga ina ya kamata mu tafi, wa ya kamata mu bi. Sannan kuma ko mun ga wane ya kamata mu bi, haka kawai za mu bi shi ba, ko mun ga su wane ya kamata mu bi, haka kawai za mu bi su ba. Sai mun zauna mun tattauna da su, mun yi irin wannan amanar da mun ka saba yi, mun kuma gaya masu sharuɗan mu da manufofin mu da dalilan da zai sa mu tafiya tare da su. In sun ji suna iyawa, sannan mu yi wannan amana da su, mu ci gaba da tafiya tare, kuma da gaya masu cewa ko gaya mai cewa ko gaya masu cewa duk lokacin da kuma su sun ka saba abin da muka yarjejeniya da su, za mu canza, za mu ɗauki wani matakin da ya kamata mu ɗauka. Kuma masu alƙawarin mu bi izinin Allah ta'ala ba za mu canza ba, ba kuma za mu ci amana ba in Allah ya so ya yarda. Don haka ɗan uwa, da wannan nake kiran mu cewa mu yi haƙuri. Mun san amanar da muka ɗauka tare da tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, akan wannan tafiya, kuma muna nan a kanta. Wannan sulhu da ya yi, tabbas sulhu alkhairi ne, kuma muna goyon bayan sulhu. Amma dai ko da yake yana bayanan da muna gamsuwa da bayanan da yake yi, amma muna da buƙatar, kamar yadda ya alƙawari cewa zai zanna da mu, mu yi wannan zama tsakanin mu da shi, mu saurare shi, shi kuma ya saurare mu. Muna da tambayoyi da za mu yi, muna da shawarwari da za mu bayar, muna da kuma wasu sharuɗa da za mu iya faɗi, mu kuma saurara da akwai sauran lokaci, akwai sauran lokaci kamin wannan tafiya ta 2023 ta kai ƙarshe. Kamar yadda kuka sani, ko zaɓe yau akwai wata 9 ko sama da wata 9 kamin a yi zaɓe. Don haka ashe akwai lokaci da za mu gani alƙawarin da aka yi.
An cika shawarar da muka bayar, an yi amfani da su, dalilan da suka samu sun tabbata. Idan sun tabbata, fallah alhamdu, shi kenan, haka za mu tafi. In ko an ka samu akasi, to wani lokacin kuma ba mu yi ladabi ba, mu kuma ɗauki matakin da ya kamata mu ɗauka. Don haka yan uwa, duk waɗannan kiraye-kiraye da wasu suka muku 'yan siyasa cewa ku taho a tafi tare da su, ku taho nan wancan ta an sa a muku, an ɓata muku rai ga kuɗin ta, to ku saurara, kar ku yi gaugawa, kar ku yi sauran ansawa, kamar yadda mu ba za mu yi gaugawa ba, ba za mu yi sauran ansa ma kowa ba, ba kuma za mu yaudare ku ba, za mu ci amana ku ba, za mu riƙe wannan amana. Haka nan kuma ku riƙe wannan amana, ku saurara, ku jira mu ga me ya kamata mu ɗauko, wani mataki ya kamata mu ɗauka a dunkule, wato collectively tare mu ɗauka sai mu ɗauka. Muna kyakkyawan fata da shi jagoran mu akan wannan sulhin da ya yi cewa ba akan son ran shi ya yi ba. Wannan shi abin da mumini yake yi, kyautata zato ga jagora, kyautata zato ga kowane mutum ma a matsayin ɗaiɗaiku. Dan uwanka ka kyauta mai zato, sai in wani aka san haka ya ainihin bayyana gare ka. Ina son in ƙara muku da cewa kamar yadda aka ta neman a ainihin gidajen siyasa daban-daban da fatota daban-daban da ɓangarora daban-daban, haka nan aka neman mu. Ƙila ku ba wasu sharuɗa ma da an ka ba ku, ba wani romo da an ka ce maku gashi. Mu ko don akwai abubuwan da aka ce mana ku taho, za mu ba ku kaza, za mu ba ku dama iri kaza, za mu ba ku kaza. Cikin abubuwan da wallahi muna da buƙata da su, kuma suna cikin manufofin da mun kawa ainihin wannan tafiya a kansu. Da muna gaugawa, da ba amana mun kai ba, da yanzu wasu daga cikin manufofin namu sun cika. Dan da yanzu tun daga nan state level har a local government level har a zone, da wallahi yanzu muna da 'yan takarkari da daga cikin wannan ƙungiya ta APC Amana Forum za mu tsaye da su a wasu fatuta su kuma sai su yi takara. Kuma muna jin yadda muke da mutane, in Allah ya so ya yarda muna kyautata zuwa ga Allah zai ba mu nasara mu kafa wasu wurare, ko da ba mu samu gaba ɗaya ba, wasu kujerun za mu same su. Domin dai kamar yadda muka sani, ba alfahari muka yi ba, ƙungiya ce ta ma'abuta addini, ko da ta haɗa ma'abuta addini da 'yan boko da muke tare da su da ainihin matasa da muke da su wurin wannan tafiya tun daga matakin jiha, local government, ward. Kun sani mun yi tsari har a rumfuna cewa mu samar da mutane kamar yadda structure ta party take samar da kwamitocin na rumfa, mu ma mu samar. Muna da mata, muna da 'ya'ya, muna da 'yan uwa, muna da jama'a da muke da ainihin kyakkyawar alaƙa da mutunci tsakaninmu da su. Muna da ɗalibai da muke karantarwa, wa'anda su kaɗai idan mun karɓi ku taho ku mana abu kaza za su mana. Kamar da su ne mun ka saba nema cewa mun aminta da wani, mun aminta da tafiya iri kaza, da haka a yi wannan tafiyar. To ko yanzu idan mun ka ce mun bi wani, ko mun ɗauko fati ma da kafa, ko mun shiga wani fati, a wannan fatin a lokacin government kaza, ko a mazaɓa kaza, ko a zone kaza, ko a ainihin Gusau ta ɗaya ko Gusau ta biyu ko a wani kaza, an tsaye mana da wani, muna kira ga mutanen mu cewa ku zaɓe shi. Muna da yaƙini cewa za a zaɓe shi kuma zai iya yin nasara in Allah ya so ya yarda. Amma dai kamar yadda ce, amana da muke da ita, wanda shi a sunan ta yamma Amana Forum, alƙawari da muke da shi, da jagoranci da muke da shi, da tafiya akan jagoranci da kuma tsari, shi yasa duk mun ka kau da kai waɗannan damammaki sun ka wuce yanzu. Amma dai har yanzu akwai saura, akwai sauran tafiya. Har yanzu akwai sauran tafiya, akwai wata 9 nan gaba ko sama da haka kamin zaɓe, kamin a fara zaɓe. Wanda duk wanda muka mara ma baya, lalle muna da gagarumar gudunmawa da muka iya bashi, wanda da izinin Allah ta kan iya kai shi ga nasara. Kuma su 'yan siyasa sun san haka, kuma abokan mu sun san haka, kuma mu muna da yaƙini akan haka, kuma muna kyautata zato da roƙo ga Allah cewa duk inda mun kai bi iznillahi ta'ala za a yi nasara. Idan haka 'yan uwa, a yi haƙuri, a saurara, a ba mu lokaci, a jira kaɗan, kamar da jagoran nan ya nema cewa zai kira mu. Ayyuka da suka mai yawa da matsaloli da suke da yawa da yake ainihin Adiresin shi yasa ƙarshe ya ce mu ƙara har yanzu muna jiran idan ya tafi ya dawo zai kira mu, kuma ya kira mu can Abuja ko a Kaduna mu same shi kamar yadda ya saba. Kun san haka, za mu kuma saurare shi, kuma za mu tattauna da shi, kuma za mu ainihin ba da shawarwari, za mu kuma yi tambayoyi, sannan kuma in an ɗauki za mu yi alƙawari wanda an ɗauka za mu kuma zura ido kuma mu bi mu gani. Daga cikin abin da ka damu mutane shine akwai matsalar tsaro da muke fama da ita a wannan jiha ta ainihin wanda duk ƙasar nan babu inda ake da matsalar tsaro kamar irin wannan jiha. Kuma muna ji cikin jawabai ne yana cewa a matsayin sulhu da sun kai akwai haɗin gwiwa da haɗin kai da ƙoƙari da za su yi don ɗaukar matakan da za su magance ko su sassanta tare da ainihin magance wannan matsala da muka fama da ita tsaro, wanda na san ita ce abin da ya damu mu. Wannan magana muna jin daɗin ta, ko da kuma mu zauna ya faɗa mana ba, amma dai muna ji mutanen da ka zauna da su yana faɗa wannan magana. Wannan cikin ɗaya ne daga cikin abin da ka damu mu, wanda kuma zauna muka yi tare za mu ƙara magana akan wannan, ko muna da shawarwari da za mu bayarwa, ko muna da goyon baya da gudunmuwar da za mu bayarwa don ganin an ci nasara wurin magance wannan matsala. Da haka ina kira ga yan uwa da Allah a ƙara haƙuri, a kuma jira lokaci, a ba mu wannan dama. Kuma idan aka koma gida irin wannan saƙo da Allah ya isar da shi ga mutanenmu, kuma a lallashe su, a kuma ba su haƙuri, kuma a gaya musu cewa ba wai mun wani da abun ba ne, mu ma muna cikin damuwa, abun na damun mu, amma muna jiran wannan zama. In bi izin Allah ta'ala duk matakin da ya kamata a ɗauka za a ɗauka in Allah ya so, kuma tare za mu yi. In tsayawa za mu yi, za mu tsaya tare, in taya za mu yi, za mu tsaye tare bisa ga amanar da an ka sani. Ina fata ga Ubangiji ta'ala ya ba mu nasara, ya ba mu nasara, kuma ya jagoranci ga jagororinmu, kuma ya ba su nasara, kuma ya sa nasara ta amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Wannan sako ne zuwa ga ainihin ƴaƴa na wannan ainihin tafiya ta APC Amana Forum, mazan su da matan su, kuma fatan za a isar da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Da kuma zama inda ya kamata mu zauna har zuwa lokacin da insha Allah taro ko zama na gaba zai haɗa mu Allah ya so. Kamar yadda na ce, daga cikin abin da muke da shi ga ajanda ta gaba shine jawabi ko kuma mai jawabi.
Mu ji abin da an mafita, kuma a yi ta addu'a Allah shi ba mu mafita. To bisa ga jawabin MP nan mun ka ji a nan ga shi honorable chairman, to alhamdulillah. Abin da ya rage, yan uwa, kamar yadda an ka ambata cewa wannan tafiya ta Amana Forum, idan mun duba fuskoki, idan mun duba sutura, idan mun duba duk abin da muke dubawa, ka san da cewa wannan tafiya ta tara mutanen kirki, ba tafiya ce a wato kada in ce yan boko zalla kuma ya zan abun ya zan bai ba, amma dai tafiya ce wato wadda ta shafi boko da addini. Don waɗanda abubuwa guda biyu idan sun ka haɗu, to an samu nasarar rayuwa. Saboda haka falon biyu muke nan, bokon ba a himu ba, arabiyyar ba a himu ba. Don haka muka zaɓo daga cikin waɗanga shugabanni on the higher table wanda suka tsaya tsayin daka, suka ga cewa bai kamata ainihin a siyasa tana tafiya babu abuta addini a ciki ba. Domin in ka koma can ƙauyukanmu, idan an ka ga a kara maka Allah cikin siyasa, sai a ce ai da ya lalace, a gani wai siyasa shi ke yi, alhali rashin ganewa ne. Domin idan ita waga siyasa ba ya ƙoƙari an ka gyara ta ba, to duk matsalolin duniya ba za a gyara su ba. Saboda mi? Saboda shugaba ne. Duk abin da ake so na kwanciyar hankali, tattalin arziki, yara ta ainihin ga shugabanci. Saboda haka dole sai mun tsaya tsayin daka muga cewa mun zaɓi ainihin shugabanni na gari na ƙwarai wanda ainihin za su biya da bukatun al'umma. To wannan shi an makasudi ko kuma shi an tsayin ko kuma assasa ainihin ita wannan tafiya ta Amana Forum. To abin zan cewa, yan uwa musulmi, a madadin yan uwa na coordinators, mun karɓa kiran da shi chairman ya yi Na cewa za mu tsaya, za mu yi haƙuri, za mu yi jinkiri har lokacin da sun ka kai ƙarshe da shi jagoranmu na wannan tafiya, wanda ya ba mu mahita guda biyu. Akwai tambayoyi wanda ainihin za su yi gabanai. Idan tambayoyin sun gamsu da su, alhamdulillahi wa sulhu khairun, sai mu bi sulhi. Idan kuma abin da suka yi ƙorafi, tambayoyi da bincike da tunani ba su gamsu ba, kuma hanya buɗe take. Sannan kuma abin da ya ce shine, ko da ainihin hanya buɗe take, to ba ido rufe ainihin za mu haɗawa ba, domin siyasar mu ba ta party ce ba, siyasar mu ta personality ce. Wa za mu zaɓa? Wane ne ya tara ainihin characteristics, abubuwan da ake buƙata ga shugaba? To shi muke sa ainihin mu ga cewa mun haɗu, mun ba shi goyon baya, mun zaɓe su domin kawo ci gaba. Don haka har wa 'yan uwa, kamar yadda ainihin shi chairman ya ba da ainihin bayani cewar kada mu yi sauri, kada mu yi rashin juriya, mu haƙure har lokacin da ainihin suka kai ƙarshe za su guna bayani insha Allah. Sai abin da ke so in gaya ma shi ciyaman cewa wata magana da ya na cewa mu a Maradun local government, wanda kuma ina fata kowace local government, kamar yadda muke da mataki na shugabanci na local government, a kowace ward ma da aiki wani shugabanci, a kowace runwa ma da wani shugabanci ƙarƙashin APC Amana Forum. Don haka duk wanda ba su yi wannan ba, to su ainihin su yi ƙoƙari su yi shi, wanda sun kai kuma alhamdulillah su riƙe. Saboda haka, da girma chairman, a madadin yan uwa coordinators ɓangaren mata da ko ɓangaren maza, muna sauraron ku kuma mun yi muku da'a, kuma muna fatan abin za ku tattauna da abin za ku da shi ya zama mafita, ya zama alkhairi, ya zama ci gaban.
'Yan uwa mata da suke tare da mu a wannan tahiya, idan an ka kalla da kyau, za a ga mutane ne masu ƙima, masu mutunci, kuma masu riƙe amana. Ba irin ashararun mutanen nan ba waɗanda ba su san muhimmancin amana ba. Sannan abu na biyu, ya kamata mu ƙara sanar da 'yan uwa musulmi cewa muna siyasan mutunci ce ga waɗanda a 'yan takara. Ba wani dalili ya samu ka tsaya ka cokam ga jagoranmu Abdulaziz Yari Abubakar ba, a'a, saboda mun yadda da gaskiya ta da amana ta da mutunci ne. Kuma tun daga lokacin da mun ka fara siyasa da shi, ba mu taɓa canzawa mun ka saki wannan amana ba, muna nan tare da shi. To amma muna son mu yi kima a gidan kowace siyasa. Duk inda ba mu da mutunci, kuma ba a ganin mu, kuma ba a ɗauke mu da miza wadda ta cancance mu ba, kuma muna ganin waɗanda a siyasance mun yi su wannan karasma, amma mu ba mu da ita. To a wannan gida na siyasa muna jin to muna da zaɓi, ko dai mu hankure mu tafi haka nan saboda ƙimar da muka gani ta gidan, ko kuma mu canza shawara mu koma inda za mu kima, mu yi mutunci, mu yi daraja. Ina sa ran insha Allah yan uwa coordinator, dukkan sauran yan uwan mu mata, bisa ga wannan bayani ai kowa yana tare da mu akan wannan. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan ba mutunci, ba kima, ba daraja, ba mu da wata miza a gidan siyasa, to ko dai mu canza gida. Mu dai mun san wallahi muna da mutuncin da za mu iya kawo duk adadin mutanen da aka so a tara a jihar Zamfara. Muna da wannan mutuncin, muna da wannan kimar, kuma za mu iya tara su. Kuma alhamdulillah an ji jawabin da coordinator ya yi a madadin coordinatocinmu gabaki ɗaya, cewa alhamdulillahi gwargwadon hali ana nan ana sauraren menene shugabanni sun ka kai ƙarshe a kan shi. Akan wannan matsaya gaba ɗayan mu za mu tafi. Ina fata haka ne. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi muna muwafaka kuma ya taimake mu, ya ba mu nasara, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki shugabanninmu akan yi mana adalci da riƙe amanar mu kamar yadda mun ka riƙe amanar su. Sannan kuma tun daga sama har ƙasa, tun daga shugabanni, shugaban ƙasa har zuwa ƙasa, Allah ya zaɓa muna mutanen kirki. Idan siyasa ba ta da wakilcin mutanen kirki, to ɓanna za a yi.
Kuma an yarda a tahiyar da al'umma mutanen kirki bisa ga banna da fasadi. Amma idan akwai wakilcin mutanen kirki a gidan siyasa, to insha Allah za a iya samun gyara ko a yake. Kai ko ba a samu gyara ba, ana iya dakatar da banna daga inda take. To wannan ma nasara ce. Saboda haka yan uwanmu mata, kuna ganin sifa ce ta mutunci, kuma sannan daidai ne. Yan uwanmu da muke tare da su a wannan wuri gaba ɗaya. An umarce ni in gabatar da jawabin godiya a madadin dukkan shugabanni na wannan ƙungiya ta APC Amana Forum ko kuma AA Yari Amana Forum. AA Yari Amana Forum. To alhamdulillah, kamin in yi jawabin godiya, ina son in yi amfani da wannan dama in isar da wannan saƙo gare mu duka. Mu sani, yan uwa musulmi, mu ɗinnan da kuke gani muna yin siyasar mutunci. Don haka a dukkan al'ummar da muke tare da su da kuma dukkan coordinatocinmu na 14 local government da muke tare da su da kuma 'yan uwa mata da suke tare da mu a wannan tahiya, idan an ka kalla da kyau za a ga mutane ne masu kima, masu mutunci, kuma masu riƙe amana, ba irin a shararrun mutanen nan ba waɗanda ba su san muhimmancin amana ba. Sannan abu na biyu, ya kamata mu ƙara sanar da 'yan uwa musulmi cewa muna siyasar mutunci ce ga waɗanda a 'yan takara. Ba wani dalili ya samu ka tsaya ka kan ga jagoran mu Abdulaziz Yari Abubakar ba, a'a, saboda mun yarda da gaskiya tai da amana tai da mutunci ne. Kuma tun daga lokacin da muka fara siyasa da shi ba mu taɓa canzawa mun ka saki wannan amana ba, muna nan tare da shi. To amma muna son mu yi kima a gidan kowace siyasa. Duk inda ba mu da mutunci kuma ba a ganin kimar mu kuma ba a ɗauke mu da miza wadda ta cancance mu ba, kuma muna ganin waɗanda a siyasance mun yi su wannan karasma, amma mu ba mu da ita. To a wannan gida na siyasa muna jin to muna da zaɓi, ko dai mu hankure mu tafi haka nan saboda kimar da muka gani ta gidan, ko kuma mu canza shawara mu koma inda za mu kima, mu yi mutunci, mai daraja. Ina sa ran insha Allah yan uwa coordinate dukkan sauran yan uwan mata bisa ga wannan bayani, ai kowa yana tare da mu akan wannan. Haka ne ko ba haka bane? Idan ba mutunci, ba kima, ba daraja, ba mu da wata miza a gidan siyasa, to ko dai mu canza gida. Mu dai mun san wallahi muna da mutuncin da za mu iya kawo duk adadin mutanen da aka so a tara a jihar Zamfara. Muna da wannan mutuncin, muna da wannan kima, kuma za mu iya tara su. Kuma alhamdulillah an ji jawabin da coordinator ya yi a madadin coordinatocinmu gabaki daya cewa alhamdulillah gwargwadon hali ana nan ana sauraren menene shugabanni sun ka kai ƙarshe a kan shi. A kan wannan matsaya gaba ɗaya ku za mu. Ina fata haka ne. To muna roƙon Allah madaukakin sarki shi mana muwafaka kuma ya taimake mu, ya ba mu nasara, kuma Allah madaukakin sarki ya taimaki shugabanninmu akan yi mana adalci da riƙe amanar mu kamar yadda mun ka riƙe amanar. Sannan kuma tun daga sama har ƙasa, tun daga shugabanni, shugaban ƙasa har zuwa ƙasa, Allah ya zaɓa mana mutanen kirki. Idan siyasa ba ta da wakilcin mutanen kirki, to banna za a yi. Kuma an yarda a tafiyar da al'umma mutanen kirki bisa ga banna da fasadi. Amma idan akwai wakilcin mutanen kirki a gidan siyasa, to insha Allah za a iya samun gyara ko a yake. Kai ko ba a samu gyara ba, ana iya dakatar da banna daga inda take. To wannan ma nasara ce. Saboda haka yan uwanmu mata, kuna ganin sifa ce ta mutunci, kuma sannan daidai ne. Yan uwanmu da muke tare da su a wannan wuri gaba ɗaya muna ganin kowa da kima ce da mutunci ne, ba 'yan hauragiya ba ne, ba 'yan hayaniya ba ne, ba kuma 'yan wato 'yan abin yarima a jami'a ba ne. Kowa yana da abin da yake. Muna roƙon Allah ya mana taimako. To alhamdulillah muna godiya, godiyar mu ta farko ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama, ya ba mu iko Cikin taimako ne da iyawa ce da nasara ce ya ba mu ikon yin wannan taro. To muna gode ma Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan na biyu, muna godiya ga shugabanninmu na wannan ƙungiya ta APC Amana Forum ƙarƙashin jagorancin Aliyu Ilyas Muhammad. Muna ƙara gode ma wa'annan shugabanni akan wannan tunani na cewa a haɗa wannan al'umma domin a yi wannan tattaunawa kuma a ji saƙonnin.
Namu da fata Allah maɗaukin sarki ya taimake mu baki ɗaya. Malam Bashir, bismillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka daɗaɗa da siffofinka kyawawa, bisa ƙudurarka da baiwarka da ƙaunar da muke wa annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka jagoranci wannan tafiya tamu bisa ga daidai da nasara, ka tsare mu daga dukkan tuntuɓe da kowace irin matsala. Ya Allah, wannan jagora namu na wannan ƙungiya asali shine Honorable kuma His Excellency Abdulaziz Yari Abubakar Shatima Mafara, ka ƙara masa jagora. Ya Allah, matakin da ya kamata a ɗauka na gaba, ya Allah, ka ɗora mu a daidai. Ya Allah, ka san halin da jihar mu take ciki. Akwai tashin hankula, masifu da fitintunu, yunwa da matsaloli ga sanan na kisan al'ummar da ba su ji ba su gani ba, yi wa mata fyaɗe, kama mutane, walaƙantar da dukiyoyi da barin marayu. Ya Allah, ka yaye mana wannan masifa. Ya Allah, ka san masu wannan aiki. Ya Allah, idan masu shirwa a cikinsu, Allah ka shirya da su. Ya Allah, idan ba su waɗanda ba su da ramar shari'a a cikin, Allah kai ne mafi sanin abin da ya kamata ka yi da su, ya Allah ka yi da su. Ya Allah, ka ba wannan ƙasa ta mu lafiya ta Najeriya da kuma jihar mu Zamfara da dukkan jihohin Najeriya. Ya Allah, ka ƙara rufa mana asiri. Ya Allah, ka ƙara mana albarka mazanmu da matanmu. Ka yi mana jagoranci, ka ƙara ma wannan ƙungiya albarka yadda za ta samar da kyakkyawan sauyi a siyasar Zamfara da siyasar Najeriya baki ɗaya. Bijahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.